Ana zargin sakakin likitoci a asibitin Malam Aminu Kano ya janyo
ana kai ga raɗe-raɗin yankewa wannan
jaririn da bai wuce kwana 10 ba a duniya hannunsa. Kamar yadda kuke gani, wannan shine hoton jaririn
da ka iya kaiwa ga a yankewa hannu
a asibitin Malam Aminu Kano bayan da ake zargin sakakin likitoci ne ya janyo haka. Yanda abin ya faru tun a ranar 29 ga watan shekarar 2022 wacce muka yi bankwana da ita, mijin mahaifiyar wannan yaron ya kai ta asibiti domin a yi mata aiki, aka yi mata aiki kuma aka ciro wannan yaron daga cikinta. Bayan an ciro shi ne kuma dalili ya sa ta kama dole za a ɗebi jininsa domin a gwada. Wanda a wajen wannan ɗiban jinin ne ake zargin likitan da ya ɗebi jininsa ya ɗaure wannan hannun nasa da kuke gani da robar da suke ɗaure hannu idan za a ɗebi jinin mutum, wanda kuma ya manta robar ko ya bar robar a jikin hannun a ɗaure har tsawon wasu awanni masu yawan gaske. Wanda kamar yadda mahaifin yaron ya bayyana, an ɗaure hannun yaron an ɗauki jininsa ne tun da misalin ƙarfe 4 na yamma, wanda kuma ba a kula da an ɗaure hannunsa ba har sai ƙarfe 11 da gari ya waye rana ta doso kai. Wanda a wannan lokacin mahaifiyar yaron bayan ta ji dama-dama a jikinta ta zo domin ta bashi mama ya sha. Wanda a nan ne tana ɗaukansa sai ta ga hannunsa ya yi baƙi kuma ya kumbura, ta kirawo mahaifin yaron wato mijinta ta gaya mai ga halin da hannun yaron nan yake ciki. Wanda ya yi maza-maza ya ƙaraso asibitin na Malam Aminu Kano, kuma dandanan likitoci suka mai da hankali a kai domin a duba. Sai dai labarin da yake fita an tabbatar da cewar zai wahala hannun wannan yaron ya yi aiki. Domin kuwa tsawon awannin da aka ɗiba jini baya zirga-zirga a wannan yanki na hannun yaron. Daga bisani bayan gayyato likitocin ƙashi sun tabbatar da hannun yaron ba zai aiki ba, sai dai baban yaron ya bayyana cewar an zo musu da rashin kyautatawa da kuma rashin girmamawa a wannan asibiti bayan wannan abu da aka yi musu na ganganci. Amma dai bari ku ji abin da ya bayyana da bakinsa.
An yi wa matata aiki a nan asibitin Malam Aminu Kano, kuma cikin taimakon Ubangiji an ciro ɗa namiji lafiya. To da aka ciro shi sai a kai shi SCBU a duba shi a ga lafiya lau yake, dama su al'adance za a kai shi nan a duba. To na je in biya kuɗi, ina dawowa sai aka ce ai yana da ɗan matsala ta numfashi, saboda haka za a samu oxygen, za a ɗan kula da shi zuwa ya samu sauƙi. To haka dai ni tun da na fita daga nan wajen ƙarfe 2 da wani abu ban ma ƙara dawowa ɗakin ba, da daddare da na dawo ban dawo ba. To kaga ita an mata aiki tana can a kwance bata fara fitowa ba. To washe gari da safe, washe gari sai ta kirawo ni wajen da rana haka, sai take ce min ai yaron nan ta je za ta ba shi nono, amma da daga farko da farko su nurses ɗin da likitocin wajen sun hana su, sai kuma daga baya suka miƙo mata yaron, ta ga hannun shi yayi baƙi ba kuma ya motsi. To yadda na ga su ma'aikatan gun suna yi min ƙumbiya ƙumbiya, sai na gane cewa lallai akwai wani abu da ya faru. Suna dawo da yaro, to ba abin da nake faɗa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga hannun shi ya kumbura, na kuma taɓa hannu na ji hannu baya motsi. To na tambaya me ya faru, dai ba wanda ya min bayani, sai ita mahaifiyar tamu take cewa ai shi wancan likitan da ya karɓe shi jiya garin ya ɗauka jini ta ga yana ta sassoka mai allura ya kasa ɗaukan jinin kuma ya hana ta ta tsaya a wajen. To sai daga baya sai ita likitan take ce min, wata Dr. Habiba kenan a wajen, sai take ce min sun je orthopedic, sun je an yi masa hoto, an yi test, saboda haka yanzu ana jiran likita daga ɓangaren ƙashi su zo su yi bayanin abin da ke faruwa. To ana nan kafin su zo, sai shi akwai wani head na unit ɗin, Abdulsalam ne dai na ga an saka a cikin ofis ɗin shi, sai ya zo ya ɗan saka hand sanitizer ya wanke hannun shi, sai yake cewa ya yi attending yaron, aka kirawo shi. To a nan ne sai nake samun labarin ashe cewa wai tourniquet suke ce mata da ya ƙulla a jikin hannun yaron, ita ce ya manta ta tun ƙarfe 4 na yamma, ba a yi noticing abin ba sai ƙarfe 10 da wani abu na safe zuwa 11. Sannan aka yi noticing kafin nan hannun yaro ya kumbura. A wajen shi yana faɗa, shi head ɗin yana cewa abar da ba a so ta wuce minti 1 2 a hannun yaro, kai kuma ka batta kaga awa 18 da na lissafa, kaga sama da minti 1000 hannun jinin yaro baya gudana a wannan wajen.
Kuma abin da zai baka mamaki shine sakaci ne, ganganci ne, wani abu ne besh in ɗanka ne za ka manta, waye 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 dai haka. To su waye suka kula da shi, su waye suka yi treating? Ba amma duba shi ba kenan. Nurses suka duba, suka nuna cewa ai akwai riga a jikin shi. Ya ce a to inda riga a jikin shi akwai time time za a duba yaro, za a tuba riga a duba jikin shi. Kaga duk ba a yi wannan abu, babu wanda ya noticing ɗin wannan abu. To jiya ina gida aka kira ni wai an ba da takarda mu siyo magani. Na ce a hakan an cuce mu, an zalunce mu, ko za a ba mu takarda mu siyo magani? Ina sake musu complain, ina cewa bai kamata ba, akwai abubuwan da bai kamata a yi ba. Jiya ga wata ta yi wata a wajen saboda ba ta da kunya take ce min wai in dai har ba magani a cikin asibiti to dole za su ba mu takarda mu je wajen mu siyo. Saboda kaga mun yi haƙuri, mun ɗauke kai, wanda likitan da ya aikin shi Dr. Abdulmalik Idris ne sunan shi. A gabana aka ce yaron nan hannunsa bai tashi ba yankewa za a yi, ko kallon shi ban iya yi ba saboda kawai salati nake iya yi a lokacin. Muna miƙa wa Allah kukanmu.
Ita ma hukumar asibitin Malam Aminu Kano ta maganta akan wannan al'amari. Bari ku ji abin da suke cewa.
An kafa kwamiti wanda wannan kwamiti shi duba ya ga su waye suka zama wanda yake suka duba shi tun daga lokacin da suka zo asibitin, kuma ya gano cewa me ya faru, ya aka yi har aka bar wannan roba a cikin wannan jariri ta kawo zuwa wannan lokaci. Kuma shi duk irin abin da ya faru aka gano cewa suna da wani rashin kula a lamarin da ya kawo haka. Akwai ƙa'idoji wanda ake bi na gwamnati wanda su ne za a bi, duk abin da ya kamata a yi musu to za a yi musu akan wayannan abubuwa.
Sai dai duk da wannan, mahaifin wannan yaro ya bayyana cewar shiru da kara da kau da kai da suka yi ga hukumar asibitin ta sa ake yi musu wani gani-gani, ake ganin kamar ba su san kansu ba, inda ya sha alwashin ko da hannun yaron ya farfaɗo ya ci gaba da aiki, lalle sai sun nemi haƙƙinsa na wulaƙantar da shi da aka yi da yi masa wannan ganganci da aka yi.